Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon darasin Daily Word. A wannan darasin zan yi magana ne akan buy. Idan aka ce buy, ana nufin saya. In na ce "I will buy a car", zan sayi mota, ma'ana ina da niyan sayan mota. Idan kuma na ce "I must buy a car", ina nufin dole dole in sayi mota. Idan na zo na ƙara sa mana misali akan can, sai na ce "I can buy a car", ina nufin zan iya sayan mota. Idan kuma na zo na sa I am, nan ina buƙatan buy ɗin nan ya koma mini yanayi ko kuma a fasalinsa na nuna cewa ina kan saya, don haka sai ya zama da ing, sai in ce "I am buying a car", ma'ana ina sayan mota. He is buying a car, yana sayan mota. They are buying a car, suna sayan mota. She is buying a car, tana sayan mota, da sauransu. Idan ka fahimce ni da kyau, ka duba misali ɗaya, biyu waɗanda ban ba da su a cikin wannan darasi ba, ka rubuta mini a comment ƙarƙashin wannan darasi. Da wannan ne ka ƙarshen wannan bidiyo, sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.